وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ba na so mu yi karatu zuku, akwai binciken da muka bayar, na so a ba da wannan binciken kafin mu ci gaba. Muna da bincike guda uku. Binciken farko shine mutum da yake ramuwan azumin wata Ramadana, shi kuma ya sadda iyalinsa ba watan Ramadan ba, a cikin ramuwan watan Ramadana. Ma'anan watan Ramadan mutum na da ramuwa a kai, shi ya zo yana rama shi kamar yanzu. To a sakiya ranar ya sadda iyalin ina alhali na cikin wannan azumin ramuwan Ramadan, shin zai yi kafara? Kafaran da aka sani ya sadda iyalinsa watan Ramadan, ko kuwa wannan kawai ramuwa wannan ranakun kawai zai wannan ranan zai rama, kamar yanzu azumi tatawu'i misali, azumin da ya shafi ba Ramadan ba, ya sadda iyalinsa, ko azumi kafara ne ko azumi bakance ne, ba nassin da ya zai ce kafara ya sadda iyalinsa a kai. To na Ramadan kuma wai sun ce saboda watan ne a cikin watan Ramadan yana da wani hurumi ne musamman, amma ba lokacin da ake ramuwan ba. Na so gane sura ne kafin mu shiga ciki. To zan ji binciken da bawan Allah ya yi, don muna da abubuwan da za mu hada. Karanta mana mu ji mala abin da ka yi. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga muryanka ba na karɓa wannan. Na'am.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ni a ɗaya daga cikin tambayoyin da malam ya bayar a ciki ɗaya na duba abin da malamai suka yi magana a kansa shine, shin kafara tana wajabta a kan mutumin da yake ramuwar kafara azumi? Wato mutum ne isa da iyalinsa a cikin Ramadan, yana da kafara, to idan ya zo yana ramuwa sai ya kuma zakke wa iyalinsa, shin wata kafara ta hau kansa koko ba ta hau ba? A dangane da wannan magana akwai jawabin malamai zuwa ƙauli guda uku. Ƙauli na farko shine maganar jamhur, wanda Imam Malik rahimahullahu ta'ala ya kawo magana a cikin Muwatta, yake cewa sami'tu ahlal ilmi yaqulun laysa ala man aftara yawman fi qada'i Ramadan bi isabati ahlihi naharan aw ghayri dhalika al-kaffaratu allati tudhkaru an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi man asaba ahlahu naharan fi ghairi Ramadan wa innama alayhi qada'u dhalika al-yawm. Imam Malik yake cewa na ji ma'abota ilimi suna cewa babu kafara ga mutumin da ya sadu da iyalinsa a wajen ramuwan azumi na watan Ramalana na kafarar da yake yi ta hanyar zakkewa iyalinsa da rana a wannan lokacin da yake yin ramuwar wannan azumi na Ramalana. Sai ya ƙara cewa bayan ya kawo wannan magana sai ce abin da ke kansa kawai shine ya rama wannan yinin da ya sadu da iyalinsa a wannan ramuwar da yake yi. Sai ya ƙara cewa wa hadha habbu mimma sami'tu fihi ilayya, wannan shine abin da yafi soyuwa a gare ni dangane da abin da na ji abota ilimi suna faɗi. To wannan magana ta Imam Malik shine ra'ayin jamhurin malamai. Abin da yake nuna haka ita ce maganar da babban malami Abul Walid Muhammad bin Ahmad ibn Rushd ya kawo ta a cikin Bidayatul Mujtahid a juz'insa na 1, shafinsa na 307, bugun Darul Ma'arifa, yake cewa ittafaqal jamhur ala annahu laysa fil fitri amdan fi qada'i Ramadan kaffaratun li'annahu laysa lahu hurmatu zamanil ada. Yake cewa jamhur na malamai sun yi ittifaqi akan cewa babu kaffara ga wanda ya karya azuminsa da gangan wajen ramuwan azumin Ramalana na kaffara. Ya ce domin waɗannan kwanakan da yake ramawa ba su da alfarma irin ta kwanakan watan Ramalana. Al'imam Abul Walid al-Baji rahimahullahu ta'ala a cikin Almuntaka Sharhul Muwatta da lokacin da ya zo yana bayani akan magana ta Imam Malik, sai yake cewa wa hadha kama qala la kafarata ala man ta'ammada al-fitra fi qada'i Ramadan. Yake cewa wannan magana kamar inda Imam Malik ya faɗa haka take, babu kafara ga wanda ya sha azumin da yake ramuwa na watan Ramalana, wala fi ghairihi min as-siyam, haka nan wani azumin ba shi ba, to ba kafara zai ba dan ya sadu da iyalinsa in dai ban da watan Ramadan. Sai ce bi jima'in aw ghairihi, da ijma'i ko waninsa, domin a mazhabin Malikiya kamar inda malam ya gaya mana a karatun da ya gabata, ba jima'i ne kadai yake wajabta kafara ba. To wannan magana tana nan a cikin Al-Muntaka Sharhul Muwatta na Abul Walid al-Baji. Bayan ya kawo wannan magana shi ma sai ya daɗa bayyana abin da ya sa kafara ba za ta zamanto wajibi a kansa ba. Sai ce wa dalilu ala ma yaqul jamhur anna hadha zamanun laysa lahu hurmatun falam yajib bil fitri fihi kaffaratun kama law samahu nadhran aw kaffaratan. Sai yake cewa domin wannan wani lokaci ne da ba shi da alfarmar da yinin watan Ramalana yake ciki. To wannan magana tana nan a cikin Almuntaka a mujalladinsa na 3 shafi na 309, bugun maɗaba'an Maktabatu Thaqafiyya da take garin Masar. Mazhabin Abu Hanifa sun daɗa fito da wannan magana ta malamai fili, kamar yadda ya zo a cikin littafin Sharhul Inaya wanda aka buga shi tare da Fathul Qadir a mujalladi na 2 shafi na 360 daidai, suke cewa walaisa fi ifsadi saumi ghairi Ramadan kaffaratun, babu kaffara ga wanda ya karya azuminsa wanda ba na Ramalana ba. Fi iftari saumihi, dangane da karya azuminsa da ya yi, sai ce domin shi azumin Ramalana kafararsa ya tabbata ne bin nassi ala kilafil qiyasi. Ice shi azumin Ramalana aka ce idan mutum ya karya shi ta hanyar zakewa iyalinsa yana da kafara saboda alfarmashi wannan yinin ne, kuma nassi ne tabbatar da haka. Ice sabanin ai kiyasi. Ice to kuma hakan ba za a kiyasta shi da sauran ranaku ba, domin shi watan Ramalana bayan falala azumin akwai
Ka kira shi Ramadana bai fi wannan lafazin da kira don a ce ba kira shi yadda Allah ya kira shi Ramadana. Ci gaba.
Na'am.
Eh, ina sai kira shi yadda lafazin.
Na'am. Dangane da shi watan Ramadan, a Ibn Qudama al-Maqdisi a cikin Al-Mughni a mujalladinsa na 3 shafinsa na 125, shi ma ya daɗa fito da nuna cewa abin da ya sa ba za a yi kafara ba shine alfarmar kwanakan da lokutan ba ɗaya suke ba. Shi Ramadana kwanakansa wannan lokacin yana da wata alfarma ta musamman da ta sha bamban da sauran kwanakai. To bayan nan ƙauli na biyu Shine abin da aka ruwaito, duk da cewa ita ruwayar banga isnadinta da wani ya inganta ba. Za ga idan malamai za su ambace ta, suna ambatar ta ne da bisigatul tamrid, wanda akwai alamar rauni a cikin maganar. A ce an hakaito ko an ruwaito daga Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi rahimahullahu ta'ala cewa shi yana wajabta a yi kafara, wato wanda yake ramko na azumi na Ramadan, to dole ne in ya sha a wannan ya karya shi da gangan, to sai ya yi kafara. To wannan maganan da malamai sun mai masa da maganan a kanta, domin an yi ƙiyasi ne wanda ƙiyasi ne ma alfariq, illar ba ta zamanto ɗaya ba, ballantana kuma a ƙiyasta su, domin sun ƙiyasta shi ne da magana akan alhajjul fasid. To don haka malamai suka ce wannan magana tashi ba aban a kalle ta ba ne a yi izna da ita. Sai magana ta uku, wadda ita kuma an rawaito ta daga wasu daga cikin kusoshin mazhaban Malikiya, dangane da cewa za a rama azumi ne guda biyu, ba kafara za a yi ba, ba kuma ɗaya za a yi ba, da haka za a yi azumin yini ne guda biyu. Wannan an ruwaito haka daga Ibn Wahab da kuma Abdurrahman ibn al-Qasim, wanda kowa ya san waɗannan shahararru ne kuma ƙusoshi ne a cikin mazhaban Malikiya. Al'imam Ibn Rushd ya kawo wannan batu nasu a cikin littafinsa Albidaya, a Bidayatul Mujtahid, a mujalladinsa na ɗaya, juzu'insa na ɗaya, shafin 307. To su ma wannan maganar tasu ba a karɓe ta ba kuma ba a sallama mata ba, don haka an juyar da magana gaba ɗayanta, ba malamai ba su karɓe ta ba. To dangane da waɗannan maganganun guda uku, a iya ni abin da na ga malamai sun faɗa, wato tarjihi dangane da wannan ƙaulin shine maganar da jamhurin malamai suka tafi a kanta. Daga cikin waɗanda suka goya wannan magana baya a cikin malamai na baya-baya akwai babban malami Al'allama bin Baz rahimahullahu ta'ala, akwai kuma babban almajirinsa Sheikh Salih Al-Uthaymin, akwai bayan shi akwai Bakar Abdullahi Abu Zaid, bayan shi akwai Dr. Salih Al-Fauzan Al-Fauzan. Haka nan ɗaya daga cikin mufti shi ma na ƙasar Saudiya wanda Allah ya masa rasuwa, Jibril, shi ma wannan shi ne ƙaulinsa. Da haka abin da yake shi ne daidai a wannan. Na'am. To ai ni ban duba tasa ba. Na'am. Don haka abin da ni iya wannan abin da na gani, gwargwadon abin da na karanta kuma gwargwadon abin da na gani na dalilai, shine maganar da jamhur suka tafi a kanta shine daidai, cewa mutum dan ya karya azumin da yake ramawa da gangan fita wajen Ramalana, na ɗaya babu kafara a kansa, na biyu kuma ba zai azumi guda biyu ba, kamar inda Ibn Wahab da Abdurrahman ibn al-Qasim suka faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.
Allah ya maka albarka, Malam Nuhu, Allah ya ma albarka, Allah ya kara maka ilimi mai albarka. Abu biyu za ka yi shin baka kyauta. Ka je ka ji a samu, ni na hana ka, amma yanzu na baka daman ka duba Mala Albani me ya ce a wannan bayanin. Shi ina da ra'ayin Katada. To in ka da kuma ga Albani ka kawo shi kuma da dalilan da magabata suka yi, to shi ka targema wannan kaulin zuwa Hausa. Muna son mu haɗa shi da wasu basin da aka yi na karatun Buhari, sha mai da shi littafi. To Allah ya maka albarka. Lokacin kuma abin da kake so, littafi kake so ko me, ka same ni a gida. To ina ka bara? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah ya saka wa malam da alkhairi bisa wannan tarbiyya da yake bamu ta zuwa mu duba abin da malamai suka faɗa domin mu amfana da abin da suka faɗa. Wannan mu ake wa gata, kuma malamanmu ya kamata su ci gaba da ɗora mu akan irin wannan, domin da haka ne za mu fahimci ilimi. In mun yi kuskure kuma ga mu a gaban malamanmu, muna da gatanmu, za su yi mana gyara, wanda wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan abu na biyu, Malam Nuhu jawabin da ya yi na ƙarshe bayan ya koro a jawaban, duk da malam ya kamata a ce malam ne masa wannan ɗan jan hankalin, bayan ya koro maganganun su Sheikh Usaimin da sauran malamai, a Sheikh Usaimin yana faɗa cewa a cikin fatawarsa cewa wanda ya karya azumi na ramuwa ya saɓa wa Allah, ya saɓa wa Allah kuma ya aikata babban laifi, amma dai ba zai yi kafara irin ta Ramadan ba. Wannan shine jan hankalin da na ga Sheikh Usaimin ya yi, wanda wala Allah Malam Nuhu idansa bai kai kai ba, ko kuma kan idansa ya kai kai amma ya gafala. Shi ma Allah ya
Eh, amma ba tambayi shi akan wannan ba. Ba tambayi shi akan wannan.
Eh to ai magana ce mai muhimmanci.
Eh, ba komai, ka ci gaba, ba tambaya za ka yi ba.
To Allah ya sa mu dace. To sai ni bayanin da zan yi shine bayani akan ramuwar azumin watan Ramadan. Wanda ake bin sa azumin watan Ramadan sai ya mutu bai yi ba. Ya mutu bai yi ba, imma dai ko bai warke daga rashin lafiyar da ta sa misali ya sha azumin ba, ko kuma a ya warke amma sakaci ne ya sa bai rama ba. Shin za a rama masa bayan ya mutu ko ba za a rama masa ba? Sannan kuma maganar bakance, wanda ya bakance, shin za a rama masa bakancen idan ya mutu bai ba ko kuma za a rama masa ba? To malaman musulunci sun kasu kaso uku a cikin waɗannan jawabi da suka yi. Daga cikin malamai akwai wanda suke cewa ba za a rama masa azumin Ramadan ko na bakance ko na kafara ba idan ya mutu. Ba za a rama masa azumin bakance ko na Ramadan ko na kafara ba, sai dai a ciyar a madadin, a ciyar, a masa ciyarwa a madadinsa. Akwai kuma magana ta biyu da suke cewa za a rama masa azumin bakance ne kawai. Za a rama masa azumin bakance ne kawai. Akwai kuma magana ta uku da suke cewa za a rama masa azumin bakance da Ramadana gaba ɗaya. Idan bai yi idan rashin lafiyar ya bayan ya warke bai rama ba, to za a rama masa dukkanin guda biyun, da na bakance da na kafara. To za mu bi maganganun daki-daki mu ji suwaye suka faɗa kuma menene dalilin su, sannan mu ga wacce ce ta furin jaye a cikin maganganun. A maganar farko cewa la yusamu anhu la fi nazar wa la fi qada'i Ramadan, ba za a yi masa azumi, ba za a rama masa ko da bakance ne ko kuma ramuwar azumin watan Ramadan ba. Wannan shine mazhabin Imam Abu Hanifa da wasu daga cikin almajiran Imamu na Malik, Allah ya musu rama. Ba ƙaulin Malik ba ne, amma ƙaulin wasu daga cikin almajiransa ne. Sannan kuma Imamu Shafi'i yana da maganganu guda biyu. Wannan shine zahirin abin da ya tafi a kai, cewa ba za a rama masa bakance, ba za a rama masa azumin watan Ramadan ba. Dalilinsu shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Babu, ba ma'ana ba a ɗora wa mutum laifi ba sai abin da ya yi. Da haka shi wannan laifin shi kaɗai ya shafa, bai shafi magadansa ba. Da haka tun da bai rama ba, ba za a ɗora magadansa nauyi ba. Hujjarsu ta farko kenan. Hujjarsu ta biyu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ma tabnu adama in qata anhu amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Idan ɗan adam ya mutu, to an yanke aikinsa gaba ɗaya, aikinsa ya yanke gaba ɗaya in ba abu uku ba. Ko dai sadaka jariya, wanda kowa ya san mecece sadaka jariya, ko ilimi da ake amfanuwa da shi, ko ɗa na gari Da yake masa addu'a. Da haka tun da ya mutu aikinsa ya ƙare, babu zancen kuma wani ya rama masa. Dalilinsu na uku sun ce wannan shine ƙaulin Ibn Abbas alaihi rahmatullah radiyallahu an yan radiyallahu anhu ma yana cewa la yusalli ahadun an ahadin wala yasumu ahadin wala yasumu ahadun an ahadin, kamar yadda Imam Nasa'i ya rawaito shi a cikin sunan nasa. Ibn Abbas radiyallahu anhu ma yana cewa wani ba zai yi wa wani sallah ba, kuma wani ba zai yi wa wani azumi ba, domin wannan ibada ce da aka ɗora min ni ko aka ɗora maka kai, to mu za mu yi wa kanmu, idan ba mu yi ba mun koma da laifin zuwa ga Allah, wani ba za a ɗora ba, kamar da yadda suka tafi akan waccan ayar. To haka shi ma Ibn Abbas yana da wannan fahimtar. Abin mamaki, duk da cewa Ibn Abbas shi ya rawaito hadisin da yake cewa a wanda ya mutu akwai azumi a kansa, samu anhu waliyuhu, to amma kuma gashi fatawarsa ta saba da wancan hadisin. Za mu zo kan wannan maganar insha Allah. To wannan ita ce hujjojin waɗannan bayin Allah. Sai magana ta biyu ita ce maganar su Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, cewa za a rama masa bakance ne kawai, bakance ne kawai banda azumin Ramadan. Wannan shine mazhabin Imam Ahmad, akan haka Ishaq bin Rahuya ya tafi, akan haka Abu Ubaid da Laith da sauran magabata suka tafi. Hujjar su shine wannan hadisin na Ibn Abbas radiyallahu anhu. Na farko Ibn Abbas yake cewa ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah inna ummi matat wa alaiha sawmun. Haƙiƙa mahaifiyata ta rasu kuma ana binta wa alaiha sawmu nazrin, ana binta bashin azumin bakanci. Afa aqdihi anha, zan iya rama mata? Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, za a rama mata. Kaga ya azumin da ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bakance, ba Ramadan ta tambaye shi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, za a rama mata. Na ɗaya kenan. Na biyu, haka an rawaito daga Ibn Abbas dai yake cewa annamra'atan rakibatil bahra, wata mata ta hau kogi, ma'ana ta hau jirgin ruwa. Fa nazarat, sai ta yi bakance, inillaha an jaha, idan Allah ya kuɓutar da ita, an ta suma shahrin, za ta yi azumin wata guda. Fanajjaha Allah, sai ko Allah ya tserar da ita. Falam tasum hatta matat, ba ta yi azumi ba hatta rasu. Faja'at bintuha aw ukhtaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ita ko ‘yar uwarta suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tambaya. Fa amaraha an tasuma anha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ta da ta je ta yi wa wannan mahaifiyata ta azumi. Kaga shi ma wannan bakance ne. To wannan shine hujjar su Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahuya da sauran waɗanda suka tafi akan wannan mazhabin. Shi ma akwai maganganun malamai akan cewa shin wannan hujja ce da take nuna banda Ramadan ko ko Ramadan zai iya shiga da wani dalilin banda wannan. Lallai waɗannan hadisan zahiri sun nuna cewa bakance ne kawai za a rama, amma wala Allah za a samu wasu dalilin da suke shigar da Ramadan banda wannan. To bari mu ji ƙauli na uku. Ƙauli na uku shine ƙaulin waɗanda suke cewa za a yi masa duk biyun, za a rama masa bakance, za a rama masa azumin watan Ramadan. Wannan shine mazhabin Abu Thawr, shine kuma ɗaya daga cikin ƙaulukan Imamu Shafi'i. In ba a manta mun ce Imamu Shafi'i ya raba ƙafa, wannan yana daga cikin ɗaya daga cikin ƙaulukansa. Kuma Imamu Nawawi ya zaɓi wannan. A ashabul hadis su Ibn Hazm da sauransu ahlul zahir sun tafi akan wannan mazhabin. Ga dalilansu kamar haka. Dalilinsu na farko, sun kafa hujja da hadisin Aisha radiyallahu anha cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu. Man tufidul umum, duk wanda ya mutu ana bin sa azumi, sama anhu waliyuhu, to waliyinsa zai masa azumi. Kaga wannan ba a bambanta cewa na bakance ko na Ramadan ba, an yi umumi. Sannan hadisi na biyu da suka kafa hujja da shi shine hadisin Ibn Abbas, wanda hadisin Ibn Abbas yana da hadisai da ɗan yawa. Wannan waɗancan da muka faɗa duka Muslim ya rawaito su, wannan kuma Bukhari da Muslim sun haɗa a kansa.
Cewa an Buraida bin Abbas an ibn Abbas qala ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah inna ummi matat. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'aikin Allah, mahaifiyata ta rasu wa alaiha sawmi shahrin, ana binta azumin wata guda. Afa aqdihi anha, zan rama mata? Qala na'am. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, zaka iya rama mata. Fa dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. Da haka wannan azumi da yake kanta bashi ne, ka je ka biya mata. To wannan abin da ya sa malaman da suke kafa hujja cewa za a rama Ramadan sun kalli shaharin din, sun ce babu wani azumi da ake yin sa wata guda in ba Ramadan ba. Da haka da ta ce wa alaiha saumu shaharin ya nuna watan Ramadan ake binta. Da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata umarni da ta je ta rama wa mahaifiyarta wannan azumin. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin hujjojin a wannan ɗa'ifar ta uku. To sai mu zo mu kalli dalilan. Dalilin malaman farko da suka ce ba za a rama masa ko kafara ko Ramadan ba, dalili ne da da yawa daga cikin malamai sun yi raddinsa, domin sun ce idan shi da ya mutu, hujjar da suka kafa cewa wa laysa lil insani illa ma sa'a, sun ce wanda aka saukarwa da wannan ayar shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shine da aka saukan masa da faɗin Allah maɗaukakin sarki a min ba'd wasiyatin yusa biha audain. Gashi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo biyan bashin azumi dain, kuma ya ce wa dainullahi haqqu an yuqda, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da wa laysa lil insani illa ma sa'a, amma ya ce fa dainullahi haqqu an yuqda. Daga kago wani ya zo ya kafa hujja da wannan ayar akan cewa ba za a rama azumi bai taso ba. Da haka an rusa wannan hujjar tasu ta farko da wannan dalilin. Sai dalilin su na biyu da suka kafa da cewa idza mata Ibnu adama in qata anhu amaluhu illa min thalathin, sun ce shi ma mardudi ne. Saboda me? Domin idan shi da ya mutu aikinsa ya yanke, to ai aikin magajinsa wanda zai rama azumin shi bai yanke ba. To kuma ga shari'a ta ce man mata wa alaihi sawmun samu anhu waliyuhu. To kaga babu kuma dalili da za a dogara da shi a cikin wannan ayar a ce ba za a rama masa ba saboda idza mata Ibnu adama in qata amaluhu illa min thalathin. Sannan sai suka ce fatawar da Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma ya bayar cewa la yasumu ahadun an ahadin, wani ba zai yi wani azumi ba, wala yusalli ahadun an ahadin, wani ba zai yi wani sallah ba. Suka ce wannan hadisin bai inganta ba, isnadin sa da'ifi ne, kuma koda ya inganta at-taslimul jadali hab annahu sahih, mu ɗauka ma ya inganta, to ya ci karo da abin da ya rawaito ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun rawaito. To da haka abin da ya inganta daga gare shi shine abin da za a tafi a kai, ba abin da bai inganta ba. Sannan kuma abin da ya rawaito mana ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi za mu bi, ba aikinsa ba, ba fatawarsa ba. Domin wannan fatawarsa ce, wancan kuma ya dangana maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka an rusa maganar ta'ifatul ula, tawagar farko. Yanzu rigima ta rage tsakanin masu cewa iya Ramadana, iya bakance kawai za a rama, da kuma masu cewa a'a za a rama bakance da Ramadana gaba ɗaya. To ya za mu yi da waɗannan? Kuma kowanne ya kafa hujja da hadisi ingantacce. To idan malaman abin da suka ce, ba zan ce ni na ce ba, malamai abin da suka ce shine hadisin Aisha mutlaq ne, cewa man mata wa alaihi saumun mutlaq ne, bai taƙayidi da bakance ko azumin Ramadan ba. Hadisin Ibn Abbas kuma ya yi taƙayidi.
Mafi yawancin hadisan da Ibn Abbas ya rawaito sun yi taqyidin nazar. To akwai kuma ka'ida da malaman usul suke bayarwa cewa idan aka sami cin karo tsakanin mutlaq da muqayyad, sai a yi hamlul mutlaq alal muqayyad, sai a ɗauki mutlaq a ɗora shi akan muqayyad ɗin, ma'ana sai a tafi akan mutlaq ɗin. In aka samu wani ya ƙayyade, wani kuma ya tafi haka, ya saki maganar bai taƙayyidi ba, to za a yi hamlul mutlaq ne alal muqayyad. Dan haka hadisin Aisha mutlaq ne, hadisin Ibn Abbas ne kuma, hadisin Ibn Abbas kuma muqayyad ne bin nazar. Da haka fa yuhmalu ala hadisi Aisha, sai a ɗora shi akan hadisin Aisha cewa bakance zai shiga cikin wancan hadisin na Aisha. Da haka kuma bai hana arama Ramadan ba, bai hana arama Ramadan ba. Sannan hujjarsu ta biyu da suka dogara da ita wajen rushe masu cewa bakance kawai za a rama banda azumin Ramadan shine cewa a cikin hadisin Ibn Abbas akwai ittirabi. Me ittirabi? Wata ran a zo a ce ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallama, wata ran a zo a ce ja'at imra'atun ila nabi sallallahu alaihi wasallama. Yau a ce mana namiji, gobe a ce mana mace, yau a ce mana ta yi haka dai da sauransu. To don haka sai suke ganin cewa wannan ittirabin zai iya sarayar da kafa hujja da hadisin Ibn Abbas akan bakance kadai, sai a ɗauki hadisin Aisha wanda babu wani ittirabi a cikinsa a yi aiki da shi. Wannan shine abin da malamai suka faɗa, suka rushe hadisin masu cewa iya, suka rushe hujjar masu cewa bakance kadai za a rama banda Ramadan. To wannan shine abin da na ga malamai sun faɗa. Sai dai ni abin da nake gani, wallahu alam wal ilmu inda Allah, ga malaman mu a kusa bai kamata ne azarbabi ba, cewa ra'ayin masu cewa a rama duka biyun da bakance da Ramadan shi yafi inganci, shi yafi inganci, saboda umumin hadisin Aisha, man mata alaihi saumun sama anhu waliyuhu. Sannan kuma ba cin karo suka yi ba, hadisin Aisha bai ci karo da hadisin Ibn Abbas ba. Da sun ci karo to shi ne sai a ajiye ɗaya a ɗauki ɗaya, ko kuma a yi tarjihi, amma ba su ci karo ba. Da haka hadisin Ibn Abbas yana nan akan bakancansa, hadisin Aisha kuma yana nan akan umuminsa radiyallahu anhum jami'an. Da haka ba za a ajiye ɗaya a ɗauki ɗaya ba. Allah ya saka su Imam Ahmad da alkhairi da suka tafi akan wancan fahimtar, amma waɗannan bayan Allah da suka kafa hujja da umumin hadisin Aisha, hujjar tana da ƙarfi. Da haka ne ma Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa a hadisu Ibn Abbas suratun mustaqillatun yus'alu anha man waqa'at bihi. Hadisin Ibn Abbas sura ce mai zaman kanta da za a tambayi wanda abin ya shafa game da shi yayi. Kai ne kai bakance baka biya ba ka mutu, to wannan abin maganar bakancen kai kaɗai ta shafa. Da haka maganar bakance tana nan, kai za a tambaya, ba za a tambaye ka wani abu ba. Amma hadisin Aisha fa huwa taqriru qa'idatin amma. Amma hadisin Aisha yana tabbatar da ƙa'ida ce mai gamewa ga kowane irin azumi, sawa'un bakance ne, sawa'un kafara ne, sawa'un azumin Ramadan ne. To wannan shine abin da shi ma Hafiz bin Hajar ya rinjayar a cikin fatah ɗinsa. Waɗannan shine abubuwan da Allah subhanahu wataala ya buɗa min na gani daga cikin maganganun malamai. Wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Muhammad, Allah ya bada lada da yawa, Allah ya maka albarka. Mun gode, mun gode, mun gode muku. Akwai abin da kai kuma zaka yi kafin a biya ka. A ɓangaren da Hafiz bin Hajar ya yi bayani, mutum zai iya maka tambaya don cikin karatu mun yi bayani don kar a bar ƙofa. Don Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyam ukhar. Mutum ya fara azumi yau yayi ɗaya, gobe rashin lafiya kama shi bai warke ba shi ya mutu. Ranakun da aka kallafa masa ba su zo masa ba. Don haka malamai suka Fayyace magana guda biyu, wanda azumin ya zama waje ba kansa shi sakaci ya mutu ya warke bai rama ba, shi aka ce irama. Amma wanda daman bai same shi ba ya mutu, shi azumi ya yi kafin warke, warkewan bai zo ba, shi ya mutu, shin za a rama masa? Na suka yi tarkiza kan wannan wurin yake. Na biyu, ka kawo umuma kan kafara, ka nemo zancen kafara bizat mai malamai suka ce akan kafara, ba kan ce yadda ka zo nassi ne yadda tambaya kama manzana sallah a kansa, shaka bar jawabi a kansa, ba zai shiga umuman na maganar na Aisha ba. To in ka yarda da umuman cewa umuman na Aisha ta gama da azumi ba kance, to kar ka yi binciken. Amma in akwai kawai malami ka kara kuma sha targe ma shi zuwa Hausa. Na ba ku sati 3 kai da bafulata nan, shi ku zo zan biya ku, ban da addu'an da za maku, insha Allah za a biya ku abin da za ku ji daɗi a kan. Allah ya maku albarka. Akwai wanda kuma kar ce mun yi son zuciya, akwai wanda kuma ya bincike ba wani zai tambaya nan. Waye ne ya zo nan? Abin da ya sa muke so ku yi wa na binciken magana ce zai ba ku dama yin karatu. Muna da zauna, muna da wani malami yana kira Kashkari, ina koya mana fike mukarana a sojiya lokacin da muke jami'a. Ba wannan Allah ya masa albarka, zai sokono basi don talibin ilimi ba sokono masa bincike ba, ba zai yi nazari ba. Akwai taliban da suke Bene da Togo da waɗannan, shi suka sokono mu wani tambaya sati 2 kenan, sun kasa ne sakaci. Sun ce wani sallah ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi shi bai sake sallah ba ya bar duniya. Na ji zafin tambayan farko saboda in ka sani ba za a baka lada ba, ba wanda ya kallafa maka. To amma ka shiga cikin binciken za ka gan abubuwan da za ka yi mamaki. Hadisan da suka zo mutafaka alai ko ta ina, asubayin dai manzo Allah bai sallah ba sallallahu alaihi wasallam. Siki labule don ƙofar na Aisha yammaci take, ga raudan ka fito daga ƙofar na Aisha zaka taka rauda, ga masallaci manzo Allah, ga kudu kibla manzo Allah yana kudu ne. Da ya yaye labulen shi fuskansa yana warkiya kuma yana murmushi, saboda yadda ya gan al'umma sun ci gaba. Shine mai rawi Anas yake cewa shi mun ficinu da farin ciki, mun rasa ba cikin sallah muke ba, muna tsammani fita zai yi. Shi suke labule walam yukdar alaihi hatta mata yomi haza, ce bai samu wani daman iko ba fita shi da ya mutu. To ana hadisin Buhari da Muslim suka ruwaito shi. Shi Imam Baihaqi kuma ya ce la, ya yi sallah asuba, raka da ya wuce masa, raka da ya samu. A'a, bayin magana ne wannan cewa da ya yaye labulan da ana sallan shi ya koma, da ya koma shi ya samu ƙarfi shi ya fito, shi raka da ya wuce masa. Amma lokacin shi mamu ne, shi mamu ne, shi ya zo da an gama sallan shi ya rama kuma sai ya saya ya yi hutuba, shi ya shiga ranar ya bar duniya. Bai haƙi na ka samu wannan bayanin ka koro shi, amma daga ina? Shi'a kuma sun ce sun kafa hujja cewa ya samu sallan. Shi'a sun ce manzo Allah ya sallah asuba shi ya tuba Abubakar, shi saddi hayanim da kace shi ya na manzo Allah ya nada shi, to an tuba shi asuba bai wuce awa ɗaya manzo Allah ya bar duniya. To me za mu ce? Kuna gane maganan?
Shiya sun doki waɗannan hadisan mutariba, shi suka ce ya samu sallah asuban kuma ya soki Abakar, ya je sha gefe shine limam. Su Bayhaqi kuma da sun inganta hadisi sun ce a manzala mamu yayi, suna kare kansu. To waye ce ga hadisai mutafaka alaihi kun zuba da su, kuna inganta hadisin da akwai itirabi a ciki, shi a ya samu shigowa iyake mu. Kaga to farko na ji zafin tambaya, amma da na shiga ciki she na ga maganganun wanda Imam Shafi kuma da ya ruwaito a cikin Kitabul Umm, she koro sanadi ya yi shu. Saboda haka bincike na da kyau, ka bara kawali uku na ce ba kance ka mai da shi umuma ba laifi, amma ka bincike shin kafara shi ma ya shiga hadisi na Aisha ne. Kuma mangar Hafiz bin Hajar ko ma fito da shi sosai, shi ku targe ma shi da Hausan boko. Akwai abubuwan da za mu kara ciki sha mai da shi littafi. Kai kuma wani bincike ka yi dana?
To, akramakallah, ni ma dai shigen na Malam Murtala ne. Wancan ɗin shi wanda Malam Nuhu ya na farko.
Eh.
Shi sai dai ɗan ƙari kawai kaɗan, amma ba.
To ba laifi. Daga muryanka, ka fada sunanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Daga muryanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Munzali Awwal. Ba. Ɗan ƙari kaɗan akan abin da Malam Nuhu ya gabatar in a ƙasa bayan faɗar Imam Malik, akwai daga cikin malamai ma wanda sun ma daga ƙasa-ƙasa ma wanda sun yi magana akan cewa wanda ya kusanci iyalinsa a lokacin da yake ramuwar azumi na kafara ne ko ma wanne ne yake yi ko na ƙada'i ne, to ba zai yi kafara ba, kamar yadda Abdullahi bin Abi Zaid al-Qayrawani ya ƙara shi ma a cikin risala, ya nuna cewa na'am a gida, ya ce wa laisa alaman a fatara fi qada'i ramadana muta'ammidan kafara. Sannan Malam Ahmad Muhammad As-Siddiq Al-Ghumari da ya yi littafin Masalikud Dilala fi sharhi Masailin Risala ya kafa dalili shi ma kan cewa dama alfarmar watan Ramadana ce ta sa ake yin kafara, amma tun da babu alfarmar to lallai ba za a yi kafara akan wannan ba. Abdurrahman Aljazari ya kawo a cikin littafinsa Fiqhu ala Mazahib al-Arba'a yake cewa ittifaki ne ma na malamai kawai, saboda ya nuna cewa maganar waɗanda suka ce za a yi kafara ba ta ma da inganci, ba za a saurare ta ba. Sai ce ittifaki ne na mazahib gaba ɗaya kan cewa babu kafara akan wanda ya kusanci iyalinsa a lokacin da yake ramuwar azumin Ramadana ko lokacin da yake yin kafara, sai dai kawai zai rama wannan azumin ne da ya a wannan ranar ya ɓata shi, zai rama shi ya istighfari. Wannan shine ɗan ƙarin kaɗan da zan saka a kan nashi a Malikiya.
A cikin Malikiya. To shi kuma shi kana da karin abin da shi Nuhu ya yi?
Eh, ai shine wannan.
To na kabara
Sai shi kuma na Malam Murtala a eh.
to cin gyara za ka yi kawai.
Shi Malam Murtala kusan binciken da muka yi da ni da shi ya kusa kama. So amma ɗan ƙarin da zan yi masa gyaransa guda ɗaya, na farko maganar da ya ce cewa malaman da suka tafi akan cewa la yusamu anhu mutlaqan, kowane azumi ba za a rama wanda ya mutu ba, to ya ce Imamu Malik ba maganarsa ba ce, magana ce ta Malikiya, ma'ana malaman Malikiya. To amma gaskiya akwai nassin da ya nuna cewa maganar ma akwai ta Imam Malik, kamar yadda mai Bidaya wa Nihaya Ibn Rushd ya kawo, ya ce lallai maganar Imam Malik ce ta nuna cewa ba za ka yi, wato ba za a rama wa mutum azumi kowane iri ba inda ya mutu. Sannan kuma dalili guda ɗaya kuma da ko kuma wani dalilin da zan ƙara akan abin da ya faɗa akan waɗanda suka ce ba za a yi azumi ga baki ɗaya ba shine hadisin na Aisha da aka kawo aka tambaye ta akan yin azumi, ta ce la tasumu an mautakum wa at'imu anhum. Shaukani ya kawo shi a cikin littafinsa wannan Nailul Autar, amma ya ce hadisin gabaki ɗaya ma wato da'ifun ne jiddan, da haka wannan hadisin ba za a yi aiki da shi ba. Sannan ƙarin dalili akan waɗanda suka ce ba za a yi azumi ga baki ɗaya ba shine Sun yi tawili akan maganar da hadisin da ya zo wanda na Aisha ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu. To sai suka ce abin da ake nufi tawilin da za a yi masa dan ya nuna tabbas ba za a rama azumin ba shine sai ka ce bi annal murad fu'ila anhu ma yaqumu maqamahu ma yaqumu maqamas sawm, ai za a yi wa mai azumin ne wani aiki wanda zai tsaya a matsayin azumi. Shi yasa sai suka kawo hadisin na Aisha din da ta ce a ciyar ɗin nan amma kar abu ne, sai suka ce to wannan hadisin ya tabbatar da magana cewa ciyar masa kawai za a yi amma ba rama masa azumin za a yi ba.
Tawili suka yi.
Eh, tawili suka yi. Amma wato Abu Kamil a cikin littafinsa Sahihu Fiqh Sunna ya ce wannan tawili ne batil, ba za a karɓe shi ba. Akwai ƙarin dalili akan wanda suka ce ba za a yi ba shine cewa Imamu Malik kuma daga cikin maganar da kai aka rawaita daga gurinsa cewa abin da yasa ya ce ba za a yi azumi ba kwata-kwata saboda haka malaman Madina suke yi. Ma'ana shi a mazhabin Imam Malik amal ahlul Madina in dai aka samu hadisi ahad to yana fifita maganar, wato yana fifita aikin mutanen Madina akan wato hadisi wanda yake ahad ne na ruwayar mutum ɗaiɗai ba mutawatiri ba. Na'am. Sannan magana ta biyu, ra'ayin malaman da suka ce za a rama masa kowanne, za a rama masa azumin Ramadan, za a rama masa kafara, kuma sannan za a rama masa bakance. Suka ce duk za a rama masa. Wannan shine mazhabin Abu Thauri. Shi malam bai karasa da maganar kafara ba, shi yasa malam ya mai tambaya akai. Akwai Abu Thauri yana kan wannan mazhabin. Sannan ɗaya daga cikin magana ce ta Imamu Shafi'i kamar yadda malam ya gabatar, Imamu Nawawi ya zaɓa, Ibn Hazmin ya zaɓi wannan magana tasa a cikin Muhalla, sannan Shaukani ma ita ya zaɓa a cikin Nailul Awtar, ya ce ita ce wannan ita ce mafi kyan mazhaba, cewar ba za a rama ba, a yusamu anhu mutlaqan, kai za a rama masa gaba ɗaya.
Da bakance da na azumi.
Da azumi da kafara kowanne za a rama masa. Suka kawo dalili suka ce hadisin da ya zo na Nana Aisha ai ya yi magana akan cewa man mata wa alaihi thawmun sama anhu waliyuhu, da haka wannan hadisin ya haɗa kowane irin hadisi ne, ya haɗa kowane irin azumi ne. Sai suka ba da amsa a maganar cewa okay, ya kawo wannan maganar ba da amsa akan wanda wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ya kawo nima nan na samu wannan a cikin abin da wannan. Sai wanda shi ma bai kawo ba maganar hadisin na hadisin da iza mata Ibnu adam wan iza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin. Suka ce ai wannan aikin ba shi zai yi ba, wani ne zai yi masa, don haka aikinsa ne shi ya tsaya, amma wanda zai masa aiki daga baya zai iya masa aiki. Shi yasa aka halatta mutum zai iya wa iyayensa addu'a, sannan zai iya wa sauran musulmi addu'a su ma, da haka kuma abin zai same su. Da haka aikinsa shi a karan kansa shi ne ya tsaya, amma aikin mutane da suka ragowa a duniya aikinsu bai tsaya ba.
Nasa ne ya tsaya.
Nasa ne ya tsaya.
Da ya mutu mun masa addu'a.
Yawwa, don haka mu namu Na'am, don haka mu namu bai tsaya ba, za mu ci gaba da yi masa kuma zai samu.
Alamatul warham.
To sai magana ta ƙarshe wacce suka ce ana rama masa nazar ne kawai, ba a rama masa ramuwar Ramadana, sannan kuma ba a rama masa kafara. Suka ce a kafara babu nassi sarihi da ya zo kamar yadda aka samu a nazar. A nazar an samu dalili wanda yake sarihi na hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, wacce ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kan babanki akwai, mahaifiyarki akwai bashi zaki biya mata? Ta ce eh. Ya ce to fadainullahi a haƙu an yi kuda. To wannan ya nassanta magana akan wato bakance, amma kafara babu wani hadisi Da ya tabbatar da wannan, da haka suka ce ba za a rama kafara ba, nazar kawai za a rama. Nazar kawai za a rama. Abin da ya sa kuma suka faɗa haka, suka ce ko da yake dai hadisin na Aisha bai inganta ba, amma akwai wata ruwaya kamar yadda Shaukani ya kawo wacce tana da ɗan dama-dama, ba za a ce mata wato da'ifiya ce jiddan ba. Sai aka ce hadisin da Nana Aisha aka kawo, asar ɗin da ake kawo na Nana Aisha, an mata tambaya ne akan wanda za a yi masa ramuwa azumin Ramadana. Don haka sai ta ce ba za a rama azumin Ramadana ba, amma ba a yi mata tambaya akan kafara ba, balantana ta soke kafara. Da haka ba ta soke kafara ba.
Ba hadisi na Aisha cewa ya sumu an waliyu ba shi ba ne.
Eh.
Wani hadisi na santa hadisi.
Shi wannan asar ne aka kawo, aka tambayi na Aisha akan cewa wata mata ta zo ta ce mata inna ummaha matat wa alaiha min Ramadana, wa alaiha shine da ifi, wa alaiha min Ramadana. Da haka Shaukani ya ce wannan hadisin da ifi ne, idan kuma an kalle shi ma zai goyi bayan waɗanda suka ce ba za a rama azumin Ramadana ba, tunda Nana Aisha amsa da ta bayar cewar kar a yi. Da haka yana goyon bayan waɗanda suka ce ba za a rama Ramadana ba, amma za a rama nazar ne, iya bakance ne banda kafara. Sannan dalili da suka ƙara kafawa a kai, suka ce anna thabit an hadisa an al-athar allazi ruwiya an Ibn Abbas qawluhu idza marida ar-rajulu fi Ramadana thumma mata wa lam yasum ut'ima anhu wa lam yakun alayhi qada'un wa in kana alayhi nadharun qada anhu waliyuhu. Wannan hadisin yana nan a cikin Sunan na Abu Dawud, wanda an karanta shi da malam anan, ya gaya mana cewa Albani ya inganta wannan maganar, sai dai kawai ana ga akwai kamar ƙari ne a ciki abin da ya kawo wajen maganar cewa kamar yadda malam ya yi wannan bayanin a cikin karatu da muka yi, wanda yake sane yana sane. Sai ake cewa wala shakka annahu adra bi ma'ana ruwayati, shi Abdullahi bin Abbas shi ya fi kowa fahimtar abin da ya rawaito, don haka tunda bai sa kafara ba, da haka babu kafara a ciki. Ina ga wannan shine kusan ɗan ƙarin da aka samu akan wanda Malam Murtala ya yi, kuma da wannan nake.
Me kafirin ya cewa mu ciro kafara ciki ne?
To yau wato akwai kuma rinjar wadda na yi na. Aha. To abin da ya fi rinjaye akan magana, abin da malamai suka fi yin magana shine wancan hadisi na Nana Aisha da ya yi magana akan cewa za a rama azumi kowanne. To idan an ɗauke shi a matsayin wato am ne, to ƙa'idar malamai kuma idan aka samu hadisi da ya zo am, sai kuma aka samu wani hadisin ya zo ya yi taksisinsa, to ana ƙadarta cewa wannan wanda yake taksisin shi ake aiki da shi, shi ake aiki da shi. Wannan shine mafi ƙarfin ƙa'idar malaman usulul fiqh. Ana wato hamlul muqayyid alal to da aka suka yi maganar ce.
Alƙawarin rajin kenan, wannan shi ne maganar.
Bismillah.
Da haka zance rajihi shine a abin da ni bincike da ya kai ni ga kai shine za a rama wa mutum azumin kafara a azumin nazar, amma ba za a rama masa kafara ba, ba kuma za a rama masa wato azumin Ramadan ba. Amma na ga wata magana mai kyau wanda malam na ciro ta daga Abu Kamil, yake cewa ga baki ɗaya hukuncin wanda na Abu Malik, afwan, Abu Malik yake faɗa, yake cewa gabaki ɗaya maganar ba ta tsallake hukunci guda uku ga wanda zai yi ramuwar azumin Ramadana. Magana ce da ba za ta wuce guda uku ba. Na farko, idan mutum ya samu matsalar da ya sha azumi a Ramadan, sai kuma wannan uzurin nasa ya ci gaba Har lokacin da ya koma ga Allah bai samu dama ya warke ba, to wannan babu komai a kansa, babu komai a kan waliyansa. Magana ta biyu shine idan ya warke ko ya kuɓuta daga uzurin da yake ciki a watan Ramadan, amma bai rama azumin ba saboda sakaci, aka ɗau tsawon lokaci ya samu dama ya rama bai rama ba, to suna ga ai amfani da hadisi na Aisha a rama masa wannan yafi, ana ga akwai sauƙi, za a ɗan sauƙaƙa masa saboda ya yi sakaci. Na uku kuwa malamai sun haɗa kan cewa kawai azumin nazar ko za a rama kawai, babu zancen abin na a ciki. Wannan shine ƙarshen bincike na, na rubuta marami. Assalamu alaikum.
To kaga in ba bincike ba na haɗu da cici ba zan gane almajiri na ba ne. Wallahi wallahi in ba binciken ba na haɗu da cici shan wuce wuce. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Kaga daga yanzu ka shiga gida ba za ka fita ba. To ka je ka targema wannan littafin, malai targema, zan ba ku lokaci ku ukun za ku zo mu kara wasu littattafan sha mai da shi saya wajen da juye shi. Za ma ku yi shiru a cikin ɗaliban ilimin, wallahi ko wanda Allah ya ba su ilmiya. Eh wallahi an ba su ilimi na bincike da yawa. Karatun Buhari da muke yi a gida, da muka zo gazwatu Badar, da wayansu suka fito da fawa'ida a Badar, ya kamata mai da shi littafi abin da maksudi. A'a billahi la shan ba malam Nuhu da malam Kabara kere kuke. A'a na'am, kana da bayani ne? To me ne? Me kake so ka ce malam?
Akwai observation, akwai ɗan tsokaci da nake gani zan yi akan wannan magana suka faɗa.
Bismillah, zauna zauna.
A ina tsaye masu yi.
Zauna ka yi bayani. Ban alkali, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Daga muryanka.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Na lura da alhamdulillah na ji daɗin wannan abubuwa da aka yi mun kusan shekara 10 da suka wuce duk muna wannan abubuwan ana. So amma ina da observation guda biyu zuwa uku a cikin abubuwan da malamai suka faɗa, musamman Malam Murtala da kuma Malam Muzammil Lego Munzali.
Ka ce an ya kai shekara 10, binciken ku yana nan yanzu da ake ba.
Eh. To akwai magana shi Islam Taimiyya rahimahullah inda ya magana wa Allah lil insani illa ma sa'a wa ana sa'a sawfa yura. Yace abin da za a lura da shi a nan gurin shine su iyaye da kakanni usul ne, su kuma yaya far'i ne. Saboda ka magana kace aikin sa ma ya tsaya bai taso ba. A cikin a ma'ana aikin sa yana tafiya saboda su da ƴaƴan nasu aikin da suke yi kamar aikin iyayen ne. Saboda da asali da far'i abu ɗaya ne. Saboda magana da ake cewa wato wasu malamai suka ce aikin sa ya tsaya amma aikin wannan bai tsaya ba. To wannan zai zama cewa ya saba hadisin manzo sallallahu alaihi da ya ce man mata wa alaihi sawmu fa anhu waliyuhu. To waliyuhu din ai shine ɗansa ko jikansa ko ba haka ba? To a nan gurin ana nufin ai aikin sa ne yake tafiya. Da haka Shehul Islam aka raddin magana Shehul Albani rahimahullah da ya magana cewa ba za da ba zai wa babansa ɗa ne kadai zai babansa addu'a ko iyayensa addu'a, sai kawo wannan ayar shi ma ya tafi akan wannan ayar. Amma sai Ibn Taymiyyah ya ce in ban da ɓangaren azumin da ake magana, idan abin da shafa ayyuka ne kamar addu'o'i, to ko da ma ba waliyinsa ba zai iya masa wani addu'a. Misali da haka misali jana'iza, sai jana'iza ai ba dan uwanka ba ko ba haka ba ne? Haka kuma ake addu'a kana ce Allahu rabbana fil wal ikhwana sabuna bil iman har zuwa ƙarshe ayoyi da muke ta karanta ma sabai addu'a ba iyayen mu ba ne, amma tunda mu musulmi da ƴan uwansu Allah ya ba mu dama musu addu'a. To a ɓangaren addu'a general ne kowa zai iya shiga, amma ɓangaren azumi shi kuma wannan sai dan uwa kawai ma sorry sai ƴaƴar jikoki ko uba ya waɗa ko ɗa ya uba. Sai abu na uku da ƙarshe wanda zai zama cewa zai haɗa dukkan maganganun da suke magana shine shi a Imam Shawkani rahimahullah a cikin Nailul Awtar ya yi magana dangane da wannan hadisin ake cewa dainullahi haqqu an yuqda, ko ba haka ba? Wato bashin Ubangiji shi fi cancanta a biya. To bashin Ubangiji duk wani nauyi na kanka bashi ne.
Da haka malamai da suka ce ba za a rama mutum sallah ba, ba za a rama mutum azumi ba, ya ce wannan ai shi ma wato haƙƙi ne dai ne, haƙƙi ne na Ubangiji a kansa. Saboda haka ɗansa ko jikansa zai iya rama masa, amma ko dole ya dace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man sa alaihi sama an waliyu. So a taƙaice za mu ga cewa ashe za a iya rama wannan azumin kenan in dai ya'ya ne ko jikoki. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.
Kaga alkali yau abun ya motsa, sun kai shekara 10 shekara kusan 20 su suke bincikan, amma yanzu sun zama dakatira, wasu suna ana gya masu mota sun mara saki uku. Kaga shekara 20 su nake ba bincike, to yanzu sun zama dakatira, ana tuka masu mota ba na gansu. Shi sai ya ce shekara 10 ya motsa saboda yara sun sha gabansu, shi ne motsa ya zai ce shekara 10 su sun yi. Eh, ba shekara 10 ba ne, ina kuke yanzu? Allah ya maku alba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.